Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar kullum, naku ne Dan Juma Hassan, wanda kuka fi sani da Shalelen Bauchi. A shirin namu mai suna Mu Gani a Ƙasa. Shirin namu na Mu Gani a Ƙasa yau ya ziyarci wata unguwa ne domin duba wani aikin da wani bawan Allah yi domin ci gaban al'umma. Kamar yadda ka sani, shirin Mu Gani a Ƙasa yana zuwa muku ne daga Bauchi State Political Working Cycle. Bauchi State Political Working Cycle shiri ne da ke sharhi kan al'ummar siyasar jihar Bauchi tare da kawo muku ayyukan ci gaba musamman domin al'ummar jihar Bauchi. To mai sauraron mu, ga mu a shirin Mu Gani a Ƙasa na wannan sati. Ko ya shirin za ta kasance? Mai sauraro, ku biyo mu don ganin yadda za ta kasance. To ranka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko masu kallon mu da sauraron mu da su ji cikakken sunan bawan Allah.
To, suna dai Ahmad Mai Kuɗi Lawan. Wakilin mai anguwan bayan driving school. Eh, insha Allah.
Sunan unguwan kenan.
Suna anguwan Ciroma bayan driving school.
Masha Allah.
Shi sunan anguwa.
To a matsayinka na wakili mai anguwa, shirinmu na yau, shirin Mu Gani a Ƙasa, ya ziyarci unguwarku domin duba ɗaya daga cikin ayyukan da wani bawan Allah ya yi wanda mai sauraro zai so ya ji sunansa a nan gaba kaɗan. Shin wannan aiki da aka yi na magudanar ruwa wanda kuma ya kama daga can inda ya taso zuwa har bakin titi.
tun daga wancan kwana Zuwa har bakin kwalta.
Kafin samuwar wannan waje, yaya rayuwarku ta kasance? Kowane barazana kuke fuskanta?
To, alhamdulillah, gaskiya al'amari dai daga shekara 16 zuwa har wannan shekara da Allah ya kawo wannan aiki, mun shiga ƙalubale sosai na zaizayen wuri cikin anguwa, mai ta neman dutsuna da ƙasa ma cikin duk shekara, musamman damuna irin yanzu haka. Mun samu ƙalubale sosai duk shekara. Duk hanyar da ya kamata mu bi mun bi don Allah ya sa mu samu hanya, mu samu hanyar ruwa irin wannan. Allah Ubangiji bai kawo lokaci ba, sai a daidai wannan shekara ma ta cikin wannan damuwan, mu je nan, mu je nan, sai Allah Ubangiji ya kawo wannan bawan Allah.
Wa kenan?
Shine Alhaji Dr. Bala Wunti.
Oh, Bala Wunti shi yayi wannan aiki?
Shi yayi wannan aiki.
Na fahimta.
Cikin yardan Ubangiji. Shi ne da ya ji kalubalen mutane da yawa a ta fama, ya zo da kansa ya gani, ya ce hanyar ya ba da ita. Bayan ya ba da ita kuma ce tun da hanya ce ta ruwa kuma ta biyo wurin, a yi babban drainage a wurin tun daga cikin anguwan ya fita har bakin kwalta. Kuma bayan an yi drainage ɗin nan, a yi slab a kansa, wanda in ka duba ga an yi slab a wurin, a rabin wurin duk an yi slab, ko ba ka ba? To wannan al'amarin mun ji daɗi sosai, wanda ya ɗauki kuɗi masu maƙudan yawa, ko ba ka ba? Mun ji daɗin wannan aikin, kuma har yanzu aikin ma ba ƙarasa shi aka yi. Akwai gefe gefen drainage ɗin yana buƙatar ciko, wanda ruwa ya fara zaizayen gefen kwalbatin. Muna so in Allah ya bada dama dai, muna ganin cewa aikin daman ba a ƙarasa ba, ana kayi ne. Allah Ubangiji ya saka wannan bawan da alkhairi. Allah ya bamu wasu mutane irin su masu irin wannan aikin alkhairi din. Duk abin da yake nema a rayuwarsa duniya da lahira, Allah ya tabbatar masa shi, Allah ya bashi shi.
To assalamu alaikum, mai kallon mu da sauraron mu zai so ya ji cikakken sunan bawan Allah.
To, sunana Muawiya H. Adam, wanda aka fi sani da Awinsi. Ni mazaunin wannan unguwa ne na unguwan Ciroma da ke bayan driving school.
Masha Allah. To a matsayinka na mazaunin unguwan nan, kafin wannan drainage in ya samu, ko in ce magudanar ruwa, ya rayuwar ku, wacce ƙalubale kuka fuskanta a unguwar?
Gaskiya barazanoni muka yi. In an ce maka barazana, ai ya zama abu ɗaya kenan. Barazanoni mun fuskanta. In ka duba can layin, da ka ga cewa zaizaya ta jikin garunan mutane har ya kasance yana shiga gidajen mutane.
Ruwa kenan.
Eh, kafin zuwan wannan bawan Allah.
Ambaliya kenan ko?
Ambaliya. In dai ruwa aka ce maka ruwan sama, mun ga hadiri, to wannan unguwa ba mu zaune cikin lafiya har garin Allah ya waye.
Na'am. To a da bayan samuwar wannan abun kuma, ya rayuwar ku ta kasance a cikin unguwar yanzu?
Gaskiya abu ne na farin ciki. Da muka zo muka ji yanda al'amuran ya kasance, aka ce ai wani bawan Allah ne, da dan an ɓoye mana sunan shi. Amma ka san an ce maka in dambu yayi yawa baya jin mai.
Baya jin mai.
To da muka fahimci cewa wane ne jagoran aikin, gaskiya mun yi farin ciki. Mun kwana muna masa addu'o'i na fatan alkhairi, wanda har in ka duba ka ga jama'an unguwa ne gaba ɗaya suka ba da attraction akan wannan aikin, sun ba da gudummawansu sosai wajen lokacin da aka fara wannan aikin. Gashi har an zo ga kammalawa.
In ka duba za ka gani lokacin da ake aikin nan, nan baya iya biyuwa.
Gaskiya ne. Okay.
Ko babban mota in ta shigo da ka ga tana iya riƙewa, ballantana kuma ƙarama. To ina ka duba cewa duk irin wannan bayin Allah da za su rinka koyi da halinsa, gaskiya jihar Bauchi da ta zamo sahun gaba a sauran jihohi.
A taƙaice dai kun samu canji kuma kun ga ci gaba a unguwar sosai.
A mun ga ci gaba ka ai ba ɗan ƙarami ba.
Bawan Allah, masu kallon mu sauraron mu za su so su ji cikakken sunanka da unguwarka.
To alhamdulillah, sunana Ibrahim Muhammad Marsa, mazaunin anguwan bayan driving school.
To a matsayinka na mazaunin unguwar nan, kuma shirinmu na Mu Gani a Ƙasa ya ziyarci unguwarku domin duba wani aikin ci gaba da wani bawan Allah ya yi. Ya kaji bayan samuwar wannan aiki ci gaba na magudanar ruwa?
To kamar yadda shirin yake na Mu Gani a Ƙasa, mu ba a ƙasa ma muka gani ba, mun ma ji ne a hannunmu. Don za ka iya gani a ƙasa kuma bai baka taɓa ba.
Haka ne.
Amma mun gani a ƙasan kuma muka taɓa. Alhamdulillahi, mun gode wa shi Bala Wunti, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti. Mun gode masa da abin da ya yi mana, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙara masu ƙarfin gwiwan yin wani abu da ya fi wannan, ba kuma wa mu mutanen anguwan nan ba, wa jihar Bauchi. Allah ya sa mafarkin da muke da tunanin da muke ya zama gaskiya.
Amin, amin.
Mun gode.
To amma me yasa ya zama na cewa shi Dr. Bala Mai Jama'a Wunti ne misali ake kai masa koke na ayyukan alkhairi? Shin a jihar babu waɗanda suke da zumman yi ko kuma damar yi ne?
To ka san kullum Bahaushe ya ce ka gaya wa mai zuciya biki ba mai shi ba. Ai ko wanda suka fi shi, amma ba su da zuciyar da za su yi din. Don kullum mukan kalli mutumin da zai yi wa mutane aiki shine mutumin da yake na jama'a kuma shine mai shi. In za ka mallaki fan tokare sama baka za ka yi wa kowa komai ba, ai muna ganin kamar baka da shi ne. Akwai su amma ba za su iya yi mana ba.
Gaskiya. To a taƙaice wani kira ko wata fata za ka wani wace irin fata za ka yi wa shi jagoran, ko kuma akwai wata buƙata ko wani sako na musamman?
To sako na musamman da zan gaya masa shine muna roƙon Allah yanda Bala ya zo yake ƙoƙarin tafiya, mu kuma sake samun wani Balan, don mun gane cewa akwai alheri a cikin sunan Bala. Allah ya sa daga Bala sai Bala.
To masu kallon mu sauraron mu, a daidai wannan lokaci ne shirinmu na wannan sati ya zo ƙarshe, inda muke so muku mu yi ban kwana da ku. Kafin mu yi ban kwana da ku, kada ku manta shirinmu na Mu Gani a Ƙasa shirin da ke zuwa muku daga Bauchi State Political Working Circle. Kamar yadda kuka sani, Bauchi State Political Working Circle kafa ce da ke sharhi kan al'amuran siyasar jihar Bauchi tare da kawo muku ayyukan ci gaba musamman wanda aka yi domin al'ummar jihar Bauchi. Kamar kullum dai, wannan shiri yana magana akan ayyuka na ci gaba. Da fata mai sauraro zai ba mu aron lokacinsa domin mu haɗu a shiri na gaba. Idan kana da gwaninka ko kina da gwaninki, kawo mana shi, lissafa mana ayyukansa mu gani a ƙasa. Na gode.